Wacce aka fi sani da Aisha Sarari, tare da abokin aiki na
Saifullahi Ibrahim Sharif a cikin shirin namu na Jakar Mata, inda yau ma Allah ya ba mu ikon gayyato muku fasihi kamar yadda kuka gan shi. Kafin mu je ga tambayoyinmu, muna yau babban bakonmu barka da zuwa da kuma amsa gayyatar mu da kai.
Barka dai.
Barka da zuwa.
To, da farko mai sauraro zai so ya ji sunanka tare da takaitaccen tarihinka.
Gaskiya.
Sunana Aminu Usman Muhammad, cikakken sunana, amma an fi kirana da Al'amin Bauchi.
Na'am.
An haife ni a garin Bauchi, na yi makaranta tun daga primary school, secondary school, wanda a halin yanzu haka ina diploma, ban ma kammala ba.
Ah, masha Allah.
Na tsunduma kai tsaye cikin sana'ar da ya shafi harkan waƙa, waƙoƙi kenan, da wanda a halin yanzu haka ma ina da studio a nuna, ina abin da ya shafi editing ɗin murya kuma ina ma kiɗa.
Na'am. Na'am.
Masha Allah, duk kai kaɗai.
To fa, ka ce kana kiɗa
Na gode Allah.
Eh,
kuma kana tace murya, wato editing kenan ko?
eh.
To me ya baka sha'awar yin hakan?
Eh to, tun ina ƙarami na taso ina sha'awan abun. Don tun ina ƙarami za ka same ni da yawan jin masu waƙa dai kawai a taƙaice suna burge ni.
Na'am.
Ni ainihi wannan abu kuma ina jin nima tun ina ƙaramin kamar zan iya.
Na'am.
Ina jin zan iya, to Allah cikin ikonsa sai na fara, ni na fara waƙa ne da waƙan aure. Waƙan auren wani abokina inda suka ɗauki nauyin cewa mu je studio, suka biya komai dai, saboda ganin ina da sha'awan abun ne yasa suka ɗauko ni.
Na'am. Eh. Na'am.
Lokacin kenan kai baka da naka.
Baka da naka.
Eh, ban da nawa ai lokacin ina na fara daga maganan farkon fara shigowa na harkar kenan.
Eh.
To dai da muka je studio, Allah cikin ikonsa kuma na yi abun normal.
Na'am.
To tun daga nan a studiyon da na je na yi aikin, sai kuma na nemi nema ina so a ɗauke ni kamar yaro. Aka ɗauke ni yaro ne ma, sai na ɗan fara aiki haka, Allah cikin ikonsa har izuwa yau na kai ga wannan mataki.
Na'am.
So, amma a wani studio ka fara waƙan kuma har ka aka ɗauke ka a mazaunin yaron shago?
Mm.
Akwai wata studio a garin Bauchi wanda ake kira da Labbaika.
Eh,
Na'am.
A wannan studio na fara aiki kuma a nan har aka ɗauke ni yaro ma na fara koyon aiki.
To masu kallo, bari mu leƙa a studio ɗinsa kenan don mu ga irin yanayin yadda yake kiɗa da kuma editing. Barkanmu da dawowa daga studiyon Al'amin Bauchi.
a'a.
To, kin ji baki ji nake ga baki saurari kiɗan da muka same shi yana tacewa ba.
Yo, na ji har ina tunanin nima in fara kiɗo nawa.
To, akwai ni wani abu da na ji ne a ciki da ya jirkita min tunani. Na ji wani abu beat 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 on the mix.
Na'am, na'am.
To shi ma da kiɗaɗuwan ne ake yi da muryar ka kai da ya kai na gagara gane abu.
Gaskiya kan dole mu tambaya.
Eh to, shi wannan abun da ka ji an faɗa a cewa ake Al'amin on the mix.
Eh. Oh, yanzu nan magana ce aka yi?
Eh, eh, abu ne da yake indicating cewa wannan aikin nawa ne kenan. Wannan take ne da ake yi min kenan. On the mix ana magana, wato shi editing ɗin da kake magana akai kenan.
Eh.
Shi ne muke ce masa mixing.
Na'am.
To wannan yana indicating cewa wannan aiki na ne kenan, Al'amin on the mix.
Ok, wato duk wanda ya ji wannan.
Eh, duk wanda ya ji wannan to insha Allah wannan aikin.
Ya san cewa kai ka yi wannan
Na'am, na'am, na'am,
Na'am.
editing ɗin kenan.
na'am.
To, masha Allah.
Na'am, to.
Menene burinka cikin harkan waƙa?
Eh to, kamar yadda na faɗa sha'awa ne ya shigo da ni, amma kuma idan ka shigo dole za ka samu wanda kake so ka kai ga matakin su.
Haka.
Mm.
To kamar yanzu kamar abin da ya shafi kamar harkar kiɗa.
Mm.
Duk da dai bara mu ce mun iya ba, koya muke har yanzu.
Mm.
To akwai wani bawan Allah da ake ce masa Kashifu.
Na'am.
A Kano yake da zama.
Eh.
To gaskiya ina so in taka ko da kamar matsayinsa ne gaskiya.
To, ka san aka ce a harka irin taku dole mutum yana da ubangida.
To, ko za ka iya sanar da mu wane ne ubangidanka a harka na kiɗa da kake yi?
Ubangidana shine Ahmad M Baba.
To amma me yafi burge ka a cikin masana'antar da kuma sana'ar? Kowa da kowa ke yana burge ka?
Kowa da kowa kenan.
Gaskiya kowa na burge ni, duk da dai zaman duniya da mun zo mu zauna ne zo mu saba.
Eh, to
Amma gaskiya duk wanda yake cikin wannan harka ne yana burge ni.
Na'am. To me yake bata maka rai a ciki?
A taƙaice dai kawai wannan normal ne a rayuwa dama.
Na'am.
Kowa zai iya bata ma rai, kuma ko kai ma za ka iya bata wa kowa rai.
Haka ne.
Na'am.
To amma ya mutane ke kallon ka yanzu da kuma kafin ka fara wannan sana'a ta kiɗa da kake yi?
Na samu tsangwama musamman abokaina.
Na'am.
Wani yana ma kallon kamar ma baka san me kake yi ba ne, me ya shigar da kai cikin harka.
Na'am. Na'am.
Haka ne.
Na'am.
To irin wannan mutanen gaskiya mun sha fama da su.
Na'am.
Amma kuma a halin yanzu da ke sun ga abin mun ɗauke shi mu ma da gaske.
Na'am.
Dan akwai mai gidan da ya taɓa ce mu ko sata zan yi, in na ɗauke shi da muhimmanci, to gaskiya zan ci gaba a ciki.
Na'am. Na'am.
To hakan ne yasa na ɗauki wannan harka da nake abu ne mai muhimmanci kuma bana wasa da shi.
Na'am.
Hakan ne yasa yanzu muna zaune da kowa lafiya, wannan tsangwaman da kaji nake cewa ana mu, wallahi duka sun daina yin mu.
Na'am. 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 Na ce kana da mata?
Ban da mata.
Kenan a kasuwa kake?
Bare ko ina kasuwa.
To idan mai kallo yana buƙatan ka, ta wata hanya zai iya samun ka?
Eh to za a iya samu na idan musamman a ce a garin Bauchi kake, za ka iya samu na a tashan Mas.
Na'am. Na'am.
A can ofis ɗin kenan?
Nan ofis ɗin kake kenan?
Na'am, na'am, nan ne studio na ke mai suna Kogin Haske.
Na'am.
In har ka je wannan wajen insha Allah za ka same ni.
Eh, kai tsaye mutum zai ganka ko sai ya bi ta process, saboda an ce ku mawaƙa mutum zai iya zuwa ma ya wata bai samu ganin ku ba.
Kai kai mm, mm. Gaskiya kai tsaye in ka je wannan wajen za ka same ni, babu wani shamaki.
To masu kallo, bari mu leƙa mu ga da wasu irin mawaƙa yake yi wa aiki.
Na'am, to masha Allah.
Na tafi duniyar da ba ta gurari, ga yanayin wajen akwai wani ɗari. Na taɓari na zama kamar ɗan tauri, rashin kishi ne farkon rashin nasarori. Jikina na ji duka ba wani kwari, kamar an sawa zuciya ta murfi. Ga raɗaɗi na ta jin wani zafi, ki kawo agaji rifen da mayafi. Dama mutuwa na yau ni yafi, kamar an sawa dukkan jiki na dafi.
Ban gane ba, ban gane ba. Last week kada Nicki Minaj, yau kuma ga Cardi da Jenifa. Ban gane ba, ban gane ba, ban gane ba. Ina gani kuka tafa, a fiska nake kamar ɗan iska. Ga hula kuma ga jamfa. Ina gani kuka tafa, a fiska nake kamar ɗan iska. Ga hula kuma ga jamfa. Ban gane ba, ban gane ba, ban gane ba, ban gane ba, ban gane ba.
Allah na kira tabara mai ba mu ruwa, mai raya tsirai domin mu samu nutsuwa, mai raya aure mu san uba har da uwa, ikon sabuwa yi jalla baya kirguwa. Hayya.
Barkanmu da dawowa. Masu kallo, na san ba sai na ce wani abu ba, daga ganin irin mawaƙan da yake ma aiki kun san fasihin da muka ba daga farko fasihin gaske ne. Lallai abun naku fa da wuya yake.
Gaskiya ba laifi.
Sosai sosai.
To wani fata kake wa masoyanka da kuma Gamzaki Multimedia?
Gaskiya ina matuƙar godiya musamman ga Gamzaki Multimedia da ta gayyato ni zuwa wannan wajen domin in faɗa abin da yake cikin raina, kuma in faɗa abin da yake jima yana mun ciwo yake cikin bakina.
Mm. Na'am.
Alhamdulillah, gaskiya ina matuƙar godiya sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka, domin babban burin kowa a cikin wannan harkar shine ɗaukaka.
Na'am.
To ina yi fata wa Gamzaki Multimedia Allah ya ƙara ɗaukaka.
Na'am, eh gaskiya.
Mutane na da muke tare da su duka ina musu fatan alkhairi.
Na'am. Na'am, to wace nasiha kake da shi kuma ga 'yan uwa, 'yan uwan mu sana'arka, samari da kuma masu tasowa?
'Yan uwa masu irin sana'arka.
Na, kamar masu irin sana'a na, kamar yadda na faɗa, komai mutum zai a rayuwa ya ɗauke shi na muhimmanci.
Na'am.
To ina kira ga duk wani abin da mutum yake yi kafin ya kai ga cimma burinsa dole sai ya zama ya ɗauki abin da muhimmanci.
Na'am.
To shine mu ɗauki abin da muhimmanci.
Na'am.
Matasa kuma ina kira ga matasa a nemi sana'a, domin zaman banza abu ne gaskiya inda mutum zaman banza yake da ba zai kai matakin da yake yanzu ba
Na'am. Na'am. Na'am.
Gaskiya, gaskiya.
Gaskiya shine kirana ga musamman matasa.
Na'am.
To muna maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kai ka gida lafiya.
Na gode,
Na gode, na gode sosai.
Masha Allah. To an ce laifin daɗi ƙarewa, duka-duka yau ma shirin namu a nan ya kawo ƙarshe. Masu kallon mu, sai dai ku saurare mu a shiri na gaba in mai kowa mai komai ya kai mu za mu kawo muku ci gaban wannan shiri.
Ga mai bukatan shirin kai tsaye zai iya duban mu a handle ɗinmu na YouTube a Gamzakin Waka ko kuma Real Aisha Sarari ko kuma Official Saiful.